وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الحديث كلام الله، وخير
أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Ubangiji madaukakin sarki bayan bismillah ya ce wailul lil mutaffifina. Wailun ba ne, kalmar wailun kalimatu azab, kalma ce da take nuna azaba. Da haka akan ce wailu ana nufin alhalak ko al'azab, an gane ko? Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani. Ko ka ce wailu ko ka ce waila, an gane ko? To sannan kuma akan ce ya waila ko ya waili ko ya wailata, ma'ana halaki uhuduri, halaka lokacin ki yayi ki zo. To da kalmar wailu yana nufin azaba ko yana nufin halaka. Mala ya ce wakila a wani kaulin kuma an ce awwadin fi jahannama, wani kwari ne a cikin wutar jahannama wanda Allah ya ware shi ya tanadi wata azaba ta musamman a cikinsa. Ita kanta wutar tsoronsa take yi. Wata waje ne wanda sai laifinka ya kai laifi ko a cikin wuta ake sa ka a irin wannan wajen. Kamar a gidan kurkuku ne a ce ga ɗakin NCC condemn, kaga ko su a cikin kurkukun ma daɗa kulle su ake yi.
Amma yanzu idan ka shiga kurkuku zaka ga wani a kurkukun a sake yake kamar a waje, bambancin sa da na waje kawai baya fitowa waje. To amma akwai wanda zaka ga ko a cikin kurkuku ma an sa masa sarƙa, an ɗaure shi kuma an kulle shi kuma ba a fito da shi. Wannan da ka gani ka san laifinsa na musamman ne. To duk laifin da ka ji Ubangiji a Qur'ani ya ce wailu li kaza, to masu irin wannan laifin ko a cikin wuta ƴan kurkukun gidan jahannama ne. An gane ko? Su kansu sauran ƴan wuta ɗin shayinsu suke yi, su kansu sauran ƴan wuta ɗin suna ganin waɗannan gaba suke da su. A wani ƙaulin Abdullahi ɗan Abba zai ce tasta'izu jahannama min harriha, ita kanta wutar jahannaman tsoron bala'in da ke cikin wailu yake take. To shine Allah madaukakin sarki yake bayani akan laifin masu rage mudu ko masu rage ma'auni, ma'ana masu tauye haƙoƙin mutane suna zalunta su. To irin waɗannan ko a wutar jahannama a wailu za a sa su, Allah ya tsare. Shine wailul lil mutaffifina, bane ya tabbata ga masu tauye ma'auni, ko bane ya wani gidan azaba na musamman an tanade shi ga masu irin wannan laifi na tauye ma'auni. Shine malai ce al-maqsudu biha addu'a ala man yuzkaru ba'd. Kalmar wailu din kamar roƙo ake na duk mai irin wannan hali da za a ambata a nan gaba, to Allah ya shigar da shi wailu, Allah ka sa shi a tasko. Wani laifi ne a nan? Shine tauye ma'auni kamar yadda za mu ji. Kalmar al-mutaffifin daga at-tadfif ne, wanda kalmar at-tadfif suka ce bi ma'ana at-taqlil. Idan karanci ya kai karanci a larabci sai su ce da shi tadfif, daidai da kace at-taqlil karantawa. Wato shi zaluncin mai awo ko mai gwaji, zaluncin dan kankani ne, amma kuma bai san a ƙarshe yana zame masa balbalin bala'i ba. Wani zaka ga idan zai auna maka kwano na hatsi sai ya dan sa hannunsa a gefe, dan abin da hannun ya ɗebo ya taro ba wani dan abin a zo a gani ba ne, amma da shi zai cuce ka, da shi zai zalunce ka. Yana yi yana sa hannu yana tara in zai auna daga wajenka, a madadin ya bar kwanon in ya cika haka ya ɗauke shi, sai ya tallafi ɗan hannunsa ya ɗan ƙaro da wani kaɗan don ya je ya sa a nasa. Amma in shi ne zai aunar maka to kuma baya haka. To wannan ɗan abin da yake tarewa wanda bai taka kara ya karya ba shine at-tadfifu ɗin a larabci. An gane ko? Shine suka ce ma'anarsa at-taqlil waznan wa ma'anan. To shine Allah madaukakin sarki yake mummunan addu'a, kuma yana umartar duk mai karatun Qur'ani da ya karanta wannan sura, ko in ya zo karanta wannan sura shi ma ya irin wannan mummunan addu'a. Kamar ka ce gama su da bala'i Allah, haɗa su da taskuya Allah, suwa masu tauye ma'auni, masu tauye magwaji. To sannan tauye ma'auni da tauye magwaji, tare da cewa galibinsa ana yin sa ne a cikin tsawo na kwano ko gwaji na kilo, amma fa tauye ma'auni yana shiga ko ina da ko ina. Duk abin da ba a yi shi bisa ga ka'ida ba to an tauye ma'auninsa. Sallah ana tauye mata ma'auni, duk mutumin da baya cika ruku'u baya cika sujada mudaffif ne shi a sallah. Duk mutumin da zai yi ilimi ya san abu amma ya take sani, mudaffif ne shi a ilimi. Duk wata ka'ida da ka sani ta addini ko ta rayuwa da kake sabawa, to kai mudaffif ne a wannan babin. Domin kamar yadda za mu ji malamai sun ce at-tadfifu yadkhulu fi kulli shay. Tauyewa ba kadai a cikin ma'auni ko magwaji ba ne, a cikin komai ana samun tawaya. To dukkanin mai tauye wani abin da ya kamata a ce ya cika a kowace iriyar mu'amala ce, shi ma yana cikin al-mudaffifina, kuma yana cikin waɗanda ake musu addu'a da wailu. Allah ya tsare mu. Bangije ya ce wailun yawma wailul lil mutaffifin, sai ce allazina idza iktalu ala an-nas yastawfun. Su al-mutaffifina din su ne allazina waɗanda idza iktalu, in za su auna, an gane ko? Malai ce awwazanu, ko za su gwada, an gane ko? Al-iktiyal min al-kayl shine awo na kwano, amma al-waznu daga al-mizan, awo na sikeli. To idan za su gwada daga wajen mutane Abin da ba a siya sai an gwada, ko idan za su auna daga wajen mutane abin da ba a siya sai an auna, yastawfuna, sai su cika in su za su nemi a auna musu ko su za su nemi a gwada musu. Ma'ana su suna bin haƙƙinsu, ba sa sakaci, suna sa ido, suna tsayawa tsayuwar daka su bi nasu haƙƙin. To shine yastawfuna al-kaila wal mizan, sai su nemi su cika magwaji ko su cika ma'auni. Amma wa idza kalu, in ku su ne za su aunar, ai kalu lahum, za su aunar wa mutane, aw wazanu, ko za su gwadar wa mutane, ai wazanu lahum kenan, yukhsiruna, sai suke tauye wa mutane magwaji, suke tauye musu ma'auni. In a gidan mai ne, ya rage lita, ya ta hura maka iskan banza. Idan ɗan Dawanau ne, ya lallotse kwano, ka ɗauka daɗewa aka yi ana awo da kwano, amma ƙarya ne, ba daɗewa aka yi, da kyansa aka bubbuge shi. Sai ka ɗauka to masara ce za ta lallauke bakin kwanon haka, ka san ƙarya ne, bubbuga shi aka yi kawai. In buhu ne mai cin kwano 40, sai a dafa shi, sai ya motse, sai ya koma cin kwano 38 ko makamancin haka. To irin waɗannan abubuwa duk su ne idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna. To haka ne in mai gyaɗa ce ma ta lotsa kwanon gyaɗa, in gwarin kwaki ne a yayyafa masa ruwa. Duk irin waɗannan abubuwan da muke yi ta ko'ina, dole sai mun yi kuɗi, ko ana ha maza ha mata, dole cuta ta zama kowa yana yi, babu babba babu yaro. Mai gyaɗa nan, mai gyaɗa za ka ga ya motse gwangwanin gyaɗa, dole sai ya shiga wuta ko ta ƙarfin tsiya. Jarin bai taka kara ya karya ba, amma shi ma ya dage sai ya shiga wuta, ba za a bar shi a baya ba. Wannan mummunar ɗabi'a ce. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Malai ce yanqusuna al-kaila aw al-mizana, sai su tauye magwajin ko kuma ma'aunin. Sai Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Lalle waɗannan sun fa san za a tashe su, sun yi imani, amma kuma duk da haka suke haka. Kaga wannan abun ban mamaki ne. Mutum yana cewa yayi imani da Allah, yayi imani da ranar lahira, yana sallah, ya san za a yi hisabi, ya san akwai wuta akwai aljanna, kuma yake aikata wannan. Inda bai sani ba ne to sai abun ba mamaki, amma ya sani kuma yake yi. Da haka malamai suka ce kalmar yadhunnu a nan bi ma'ana yatayaqqan, adh-dhannu bi ma'ana al-yaqin. Sun sani kuma suke take sani, shi yasa azabar ta fi tsanani. Domin duk mutumin da ya sani ya take sani, to azabarsa ta musamman ce. Wa man yakfur ba'da zalika fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Man yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Amma waɗansu malaman suka ce a yadhunnu bi ma'ana yataraddad, adh-dhannu bi ma'ana at-taraddud. Wannan abin da suke yi alama ce ta cewa ko sun ce sun yi imani da lahira, ƙarya suke. Domin shi imani da Allah da ranar lahira na gaske yana ɗora ka akan yin daidai ne. To in kana da'awar kayi imani da Allah, kayi imani da ranar lahira, kuma kake sabawa da gangan, to ya nuna imanin nan naka ɗan jabu ne, ba na gaske ba ne ba. An gane ko? Shine Allah ya ce ala, mala ya ce istifhamu tawbihin, tambaya ce da ma'anar ƙuristawa. Yadhunnu ay yatayaqqan ulaika annahum mab'uthun, lalle waɗannan sun sakankanci za a tashe su, kuma duk da haka suke yin irin wannan cuta. Li yawmin azim, kalmar li yawmin azim ay fi yawmin azim, domin da fi da lamun dukkanin su huruful jarri ne, wa huruful jarri yanubu ba'daha an ba'd. An gane ko? Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati ay fi yawmil qiyamati, domin ila ita ma harful jarri ce, a nan ta wakilci fi. Innal ladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani ay alal azqani, domin da ala da lamun duk huruful jarri ne, wa huruful jarri yanubu ba'daha an ba'd. An gane ko? Lallai waɗannan sun sakankance da cewa za a tashe su a ranar tashin alkiyama, ko kuma lallai waɗannan suna shakka ne kan cewa za a tashe su a ranar tashin alkiyama. Shine ma ce ai fihi, kalmar liyaumin li ɗin nan a madadin fi take. Wanne ne yawmun azim? Sai ce wa huwa yawmul qiyamati, shine ranar tashin alkiyama. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsayu Li rabbil alamina, gaban ubangijin talikai subhanahu wata'ala. Shine kalmar yawma yaqumun nasu, mala ya ce badalun min mahalli li yawmi, ƙarin bayani ne na yawmin azim. Kamar mai tambaya yayi tambaya ne, to wacce ce babbar ranar? Sai Allah ya ce yawma yaqumun nas li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya gaban ubangijin talikai. Cewa yaqumu, za su tsaya, malamai sun yi maganganu da yawa, insha Allah za mu zo kansu. Amma dai sau da dama za ku ga ita suna da tashin alkiyama tana da suna masu yawa, an gane ko? Amma mafi yawan sunan da Allah ya fi kiran sunan tashin alkiyama da shi shine qiyam. Qiyam rana ce ta tsayuwa. Saboda me? Saboda akwai tsayuwa ta garari a wannan ranar, sabanin sauran tsayuwa, sabanin sauran kwanaki. Mafi girman bala'in da ɗan adam zai game da shi a ranar tashin alkiyama, barinsa da Allah zai a tsaye na tsawon shekaru masu tarin yawa. Wa nufika fi suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufika fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Daka qiyam yana daga cikin gagarumin abin da zai faru a ranar tashin alkiyama, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Mala ya ce min quburihim, ranar da mutane za su tashi gaban ubangijin talikai daga kaburburan su. Kalmar rabbul alamin ay al khalaiq, ubangijin halittu duka, li ajali amrihi wa hisabihi. Abin da yasa mutane za su tsayi a gaban zatin sa saboda yayi umarni ne, umarninsa kuma ba wanda ya isa ya saba, kuma dan zai musu hisabi kuma zai musu sakamako. Wannan shine dalilin tsayuwa. Ina fata an gane. Al-Imam al-Qurtubi a cikin littafinsa na tafsiri Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an da ya kawo wannan ayar sai ya ce fihi arba'u masail. A ƙarƙashin ayar akwai mas'aloli guda huɗu. Gabanin haka, a farko malam ya ce suratul mutaffifina makkiyatun, a wani kaulin ya ce au madaniyatun ko madaniya. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce a Madina ta sauka, wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce a Makka ta sauka. Amma zance mafi inganci shine a cikinta akwai ayoyin da suka sauka a Makka, akwai kuma waɗanda sai da aka hijira aka koma Madina suka sauka. Shine Qurtubi ya ce qala Muqatil, Muqatil ibn Hayyan ya ce wa hiya awwalu suratin nazalat bil Madina, ita ce ma farkon surar da ta fara sauka a Madina. Wa qala Ibn Abbas wa Qatada, Ibn Abbas da Qatada sun ce madaniyatun illa thamani ayatin, dukkaninta 'yar Madina ce amma banda ayoyi takwas. Mun ce ayoyinta 36 ne, to takwas ne kadai waɗanda ba a Madina suka sauka ba. Da haka kenan 32 dukkaninsu a Madina suka sauka, amma aya takwas daga ciki wannan a Makka suka sauka. Su ne daga faɗin Allah innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun wa idha marru bihim yataghamazun ila akhiriha, haɗi zuwa ƙarshe. Wa qala al-Kalbi wa Jabir bin Yazid bin Zaid, Kalbi da Jabir dan Zaid suka ce nazalat baina Makkata wal Madina, ta sauka ne akan hanya, an baro Makka amma ba a isa Madina ba, tsaka tsaki. To shi yasa wasu suka ce makkiyatun, wasu suka ce madaniyatun, wasu suka ce ba'duha makki wa ba'duha madani. Wannan sanannen abu ne a babun ulumul Qur'an, ana samun surori da haka. To na farko Imam al-Qurtubi ya ce fihi arba'u masail. A cikin faɗin wailul lil mudaffifin allazina idza talu 'ala an-nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Yace rawan Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya rawaito an Ibn Abbas daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas kala ya ce lamma qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Madina, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa garin Madina, kanu min akhbasin nasi kailan, mutanen Madina suna cikin mafi munin mutane a wannan lokaci wajen mu'amala ta awo da kuma gwaji, abin da suka ga dama suke yi, suna yawan cutar junansu wajen wannan mu'amala ta awo ko ta gwaji. To sai Allah yake so ya gyara su, sai ya zama farkon abin da aka saukarwa da annabi shine a gyara mutanen Madina ta fuskar awo da gwaji. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya ko wannan sura, Wailul lil mutaffifin har zuwa ƙarshe. Ibn Abbas ya ce fa ahsanul kaila ba'da zalika, tun daga nan sai kwanan mutanen Madina ya daidaita, magwajin su ya tsaya, ma'ana suka ɗau saiti. Wannan yana nuna maka imanin su. Kar ka lura da an ce suna ba daidai ba, daman shi dan adam yayi ba daidai ba, ai ba bako ba ne, wannan shine asalin sa. Amma inda ake zargin dan adam ya gane yana ba daidai ba amma ya kasa me gyarawa. Allah ya ce kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Duk dan adam zai iya kuskure, da haka wani ya kuskure ka zo kana yadawa ba shi ba ne burgewa, domin ba wani abu ka kawo sabo ba, dan adam daman zai iya haka. To amma inda ake ganin gazawa ta bil adama shine ya aikata kuskure, ya bayyana kuskuren yake aikatawa, hujjoji da dalilai su bayyana, amma kuma ya kasa denawa. To a nan ne ake kaico. Da haka mutanen Madina a nan ba zargin su ake ba, yaban su ake. Suna kuskure a matsayin su na ƴan adam, daman za su yi kuskure, amma Allah yana cewa abu kaza da kuke yi ba daidai ba ne, sai suka yi me? Sai suka gyara. Yadda zaka gane bambancin, yanzu ɗauko su ka gwada da mu a yau. Su fa a lokacin ba su san wailul lil mudaffifina ba, bata sauka ba kafin a gaya musu. Da haka sun yi laifin ne lokacin ba a hana ba. Amma yanzu mahaddatan Qur'ani da suka rubuta Qur'ani a Kano nawa ne? Suna da adadi? Ka je kasuwar ma'aunan ma ka tarar ma'aunan nawa ne, ba za ka iya kirge su ba. Amma kuma duk suna tauye mudin. Kuma yanzu kana magana zai karanta maka wailul lil mudaffifina, zai ce ya rubuta Qur'ani ma kuma a ciki akwai wailul lil mudaffifina. To kaga wannan ya abun kunya kenan. Abun kunya kenan. Kai ba ma a kasuwa ba, mahaddatan Qur'ani a tsangaya nawa ne suke yin asha a shafa? Shi ba ta dafifi ba ne? Nawa ne suke rubuta wa mata laya da jinin al'ada su ba su je su daura? Wannan ba ta dafifi ba ne? Nawa ne suke ba wa ɓarawo sa'a su ba mai kaya sa'a? Nawa ne suke ba wa ɗan damfara sa'a su ba mai kuɗi sa'a? Kuma duk mahaddatan Qur'ani kuma suna karanta wailul lil mudaffifina. Shi yasa tun a farko na ce muku malamai sun ce kamar yadda za mu karanta, ta dafifi ba kawai a kasuwar awo ko gwaji ba ne, a ko ina. Mafi munin ta dafifi shine alaramman da ya haddace wailul lil mudaffifina kuma a same shi yana wasa da Qur'ani. Zai rubuta Qur'ani ya bayar ya ce a je a wanke a ruwan kwata, kwatar mai doyi mai gudu dan ya cutar da wani. Zai ba da laƙanin da za a je a cakuɗa Qur'ani a karanta yadda aka ga dama, ko a rubuta Qur'ani da jini, ko a yi laya da Qur'ani a je a buɗe bakin gawa a danna mata, kuma a sa zare da allura a ɗinke in ana so a rufe wani magana kar ta tashi. Wannan yana daga cikin mafi munin halin da muke ciki, wanda da wannan kaɗai in ka gwada zaka gane Allah Maɗaukakin sarki yana da hikima da ya sahabbai a zamanin Annabi, dan su ya san masu jin magana ne, da an ce su bari suke bari. Mu kuma da ya kawo mu yanzu Allah ya sani. Amma zaka samu wani mara albarka a yanzu yana ganin sahabbai ba su yi daidai ba, shi shine mai daidai. Sahabbai ba su iya ba, shi shine ya iya. Sahabbai ba su yi wa Annabi abin da ya kamata ba, shi yau shi yake wa Annabi abin da ya kamata. Sahabbai makiya Annabi ne, yau shi shine masoyi. Kaga wannan wani irin tabewa ce da asara. Yanzu kana so ka ce Allah madaukakin sarki bai san mutanen da suka dace su rayu da Annabi ba, kai ka sani. Da haka yanzu Allah ya yi kuskure a nasa lissafin, ya ɗau bara gurbi ya haɗa su da Annabi, kai kuma original mai kyau an kawo ka zamanin ƙarshen duniya. Ƙarya ku kake yi, Allah ba zai yi haka ba. Yasa na sha gaya mana wani daga cikin tabi'ai, yaro ne bai riski Annabi ba, ya riski sahabbai. Sahabbai wata rana sun zauna suna hira, suke ba da labaran yaƙe-yaƙen da suka yi da Annabi. Sai suke ba da labari a wata rana da wutar yaƙi ta wutar yaƙi, duk suka gudu suka ba Annabi. Sai ce ka ai ni ko da ni ne nan, ai da ba zan gudu ba. Ɗaya daga cikin sahabbai ce yi mana shiru, da kana nan kai ba ma guje ne ma kai kana cikin wanda za su yaƙe shi. Da haka Allah ya san imanin ka nauyinsa bai kai ka kai wannan lokacin ba, yanzu ya kamata ka zo, sai aka barka ka zo a yau. Ba kwa ganin misali idan mace tana da ciki, idan lokacin haihuwarta bai ba aka samu wata matsala za a haihu, ana haihuwa lafiya? Zai wahala ɗan ya zo da rai ko ita uwar ta samu lafiya. Saboda me? Saboda an saba lokaci. To kowane abu da Allah ya aje masa lokaci, lokacinsa shi ya dace da shi. Wa khalaqa kulla shay'in Faqaddarahu taqdira. Allazi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fahada. Kullu shay'in indahu bi miqdar. Haka komai Allah ya sa masa lokaci, kuma lokacin nan shi ya dace da shi. Da haka Abdullahi dan Abbas ya ce wannan sura tana sauka, fa ahsanul kaila ba'da zalika, take sahabbai suka gyara kwanan awan su, suka gyara magwajin su, yana nufin mutanen Madina. Qala al-Farra, Imam al-Farra ya ce fahum min awfan nasi kailan ila yawmihim haza. Kuma ka sani mutanen Madina har kawo yau, zamanin Imam al-Farra ya ce har kawo yau kusan a ƙarni na uku, sama da shekara 300 ko fiye da haka da faruwar abin, ya ce har yau a duniyar musulunci ba inda aka kai su kyawun awo, ba inda aka kai su kyawun mudu. Sabanin mu ƙasashen mu, in an samu wani shugaba mai son a gyara, da ya zo in yi far ya tsorata marasa gaskiya, da sun gyara, Allah Allah da ya wuce kuma an canja. Wasu sahabbai ba mutum suke tsoro ba, Allah suke tsoro. Dan Allah kake abu, kowa ne yana nan ko baya nan zaka yi. Amma idan dan wane kake yi, to da zarar wanan baya nan sai ka canja. Su sahabbai dan Allah suke yi. Shi yasa duk inda Allah zai musu yabo sai ya ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Lil fuqara al muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Suna yi ne dan neman yardar Allah. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Dan Allah suke. Wannan kadai ya ishi sahabbai. Kai yanzu kai kake cewa dan Allah kake yi, Allah ku shi ya san me yi dan shi. Amma su ku sahabbai Allah ne yake ba da shaida dan ni suke yi. To ina da haɗi. Shi yasa Hassan al-Basri ya ce ko da wannan sun sha kwana, sun yi gaba. Kai yanzu kai ne kake tutiyar kana son annabi, wanda kuma ta yi gaske ne ta yi ƙarya ne. In ka bi sunnarsa da gaske ne, wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. In ka saba wa sunnarsa ƙarya kake yi. Da'awa ce, wadda awi ma lam takun bayyinatun fa abna'uha adiya'u. Kowa zai iya cewa kaza, amma hujja da dalili su suke tabbatar da kaza. Wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la taqiru lahu bi dhaka. Kowa zai iya cewa na Laila ne, amma Laila ta san nata. Zaka iya tutiyar kai na annabi ne, ta yi gaske ne ta yi ƙarya ne, amma su sahabbai Allah ya yadda su ɗin na annabin ne. Wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Duk abin da suke yi dan taimakon Allah ne da taimakon manzansa, kuma Allah ya ce waɗannan da kuke gani su ne masu gaskiya. Duk wanda bai bi tafarki irin nasu ba sunansa me? Maƙaryaci a da'awar san annabi. Zikirinka daban da na sahabbai, wallahi ƙarya kake, da'awar san annabi kake, amma wallahi ba san annabi kake ba. Salatinka daban da na sahabbai, wallahi da'awar san annabi kake, ƙarya kake, ba annabi kake so ba. Sallarka daban da sahabbai, wallahi ƙarya kake, da'awar san annabi kake, ba wai annabi kake so ba. Allah ya ce ulaika allazina hadallahu fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su Allah ya shirya, da shiryar su za ku koyi. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Wa alamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyana ulaika humur rashidun. Kuma sai Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun Hakim. Duk yawan sallarka baka isa ka kamo Abubakar ba. Ya Abubakar, in akwai dan autan sahabbai, wallahi duk sallarka ba za ka kamo shi ba. Saboda sha'anin ba sallah bace, sha'anin ba azumi ba ne, sha'anin ba halwa bace, sha'anin ba dogon carbi ba ne, zaɓin Allah ne. In Allah ya zaɓe ka magana ta ƙare. Inda dogon carbi ne, ga ya mana carbin Abubakar mai nawa ne? A Kano ba shehi mai carbi miliyan. Gaya mana carbin Abubakar na kuli-kuli ne ko na barkono ne? A Kano babu mai carbin kuli-kuli? Duk maganar ba carbi bace ba, maganar imani ne na gaskiya da kuma aiki na ƙwarai bisa ga dacewa da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka Imam al-Farra ya ce tun daga wannan rana har zuwa yau ba ko wanda ya kai su kyan magwaji, ba wanda ya kai su kyan ma'auni. Wata ruwayar daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce iya awwalu suratin nazalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sa'ata nazala al-Madina. Wannan sura ita ce sura farko da ta sauka ga Annabi isarsa Madina ba da dadewa ba. Wa kana hadha fihim kanu idha sharaw istawfu bil kayli kaylan ila yau istawfu bil kayli rajihin fa idza ba'u bakhasu al mikyal wal mizana. Ibn Abbas ya ce wa kana hadha fihim, kuma wannan matsalar ta tauye ma'auni da magwaji akwai ta ne a cikin su lokacin. Kanu sun kasance idza ishtarau, in za su siya, istawfau sai su nemi su cika bikailin rajihin da ma'auni cikakke. Fa idza ba'u, in ba za su siyar wa wani, bakhasu al-mikyal wal mizan, sai su tauye magwaji su tauye ma'auni. Falamma nazalat hadhihi sura, Ibn Abbas ya ce yayin da wannan sura ta sauka, intahau, sai suka hanu. Fahum awfan nasi kailan ila yawmihim haza. Shi ma Ibn Abbas ya ce su suka fi cikar ma'auni akan dukkan sauran mutane har zuwa ranar da muke baku wannan labari. Wa qala qaumun, Imam al-Qurtubi ya ce wasu malaman sun ce nazala fi rajulin, ayat ta sauka ne ko surar ta sauka ne game da wani mutum yu'raf, wanda aka fi sanin sa bi Abi Juhainata. Abi Juhaina sunansa, wasmuhu ko alkunyasa, wasmuhu Amru, sunansa na gaskiya kuma shine Amru. Kana lahu sa'ani, shi mai sana'ar awo ne, to yana da ma'auni biyu, kwanan awo biyu, babba da ƙarami, na bogaji da normal kwano. Idan ka kawo masa zai siya, sai ya auna da na bogaji, amma in kai ka zo zaka siya, sai ya aunar maka da ƙaramin kwano. An gane ko? Ya akhuzu bi ahadihima wa yuqi bil akhari, in shi zai siya ga kwanan da zai auna da shi, in shi zai siyar ga kwanan da zai auna maka da shi. Qalahu Abu Huraira, wannan magana Abu Huraira ya faɗe ta. To wannan duk ƙarƙashin matsala ta farko da Imam Al-Qurtubi ya ce akwai matsaloli guda huɗu a ƙarƙashin ayoyin. Matsala ta biyu, kalmar wailu ya ce shiddatu azabin fil akhirati, tsananin azaba ne a lahira. Yace wa qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce innahu wadin fi jahannama, wani kwari ne a cikin wutar jahannama, yasilu fihi sadidu ahli an-nar, silkami, jan silkami, ma'ana ruwan gyambo mai haɗe da jini na 'yan wuta, a nan yake tattaruwa. To kuma hikimar tara shi, in suka nemi ruwa za su sha, in kishirwa ta kishirwa sai a ba su wannan. Wa yusqa bima'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusiqu wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit min wara'ihi adhabun ghalis. To hikimar Allah kenan ta tara irin wannan mugunyar ruwa na ciwo na diwa na raunin 'yan wuta. An gane ko? Allah ya tsare mu. Imam al-Qurtubi ya ce wa qala akharuna, wasu malaman sun ce at-tadfifu fil kayli wal wazni, shi tadfifi yana shiga magwaji, yana shiga ma'auni, wal wudu yana shiga alwala, was salati yana shiga sallah. An gane ko? Sai ce wal hadisi, kai har yana shiga cikin maganganun yau da gobe. Sai ce wa fil muwadda, ya zo cikin muwadda ta Imam Malik, qala Malik, Imam Malik ya ce wa yuqalu li kulli shay'in wafa'un wa tadfifu, kowane abu ana cewa an cika shi kuma ana cewa an tauye shi. Da haka cikawa tana shiga komai kuma tana tauyewa ita ma kuma tana shiga komai. Sai ce wa rawa an Salimin ibn Abil Ja'ad, Imam Malik ya rawaito daga Salim dan Abil Ja'ad kale ya ce as-salatu bi mikyal, sallah ma tana da magwajinta da ma'auninta. Faman awfa lahu, wanda ya cika, wa man tadaffafa faqad alimtum ma qala Allahu azza wa jalla, wanda ya cika cikawa ta tabbata gare shi, wanda ko ya tauye to ai kun san me Allah madaukakin sarki ya faɗa ga masu tauyewa. Shi yasa ma a nan sai Allah bai ce ba wailul lil mudaffifi alkaila wal mizana, kawai sai ce wailul lil mudaffifina, azaba ga duk masu tauyewa. Tauye sallah ce ta shiga, tauye azumi ne ya shiga, tauye ilimi ne ya shiga, tauye amana ce ta shiga, tauye ma'auni magwaji duk sun shiga. Ina fata an gani, domin da tauyewar iya ta kwano ko ta awo ake nufi, to sai a faɗi kwanon ko awa, sai a ce wailul lil mudaffifi alkaila wal mizan, amma sai aka ce wailul lil mudaffifi, wat tadfifu yadkhulu fi kulli shay. Mas'ala ta huɗu, mun tsallake ta uku. Imam Al-Qurtubi ya ce al-mudaffaf huwa allazi ko al-mudaffif huwa allazi yukhsiru fil kayl wal wazn. Mai tauyewa shine wanda yake rage abin awo ko abin gwaji, wala yufi, baya cikawa, hasba ma bayyanahu, kamar yadda muka bayyana. Sai ce rawa Ibn al-Qasim ammani, Abdurrahman ibn al-Qasim, almajiri Imam Malik, Allah ya ji kansu da rahama, ya rawaito daga malaminsa Imam Malik, Imam Darul Hijra, annahu, cewa Imam Malik qara'a wailul lil mutaffifina. Wata rana Imam Malik ya karanta wailul lil mutaffifina, fa qala, sai ce la tutaffaf, la tutaffif wa la takhlub, kada ka tauye sannan kuma kada ka sinke, walakin arsil wa subba alaihi sabban. Idan zaka auna wa mutum, ka saki hannunka ka zuba masa zubawa. An gane ko? Ma'ana kada lokacin da zaka auna masa ka dan hada da hannunka ka tallafi wani waje, ko zaka auna daga wajensa ka hada da hannunka ka tallafi wani waje, kar kai haka. To da Allah madaukakin sarki ce wa idza kaluhum aw allazina idza kalu ala an-nas yasawfun. Qala al-farra'u, Imam al-farra ya ce ay minan nasi, ana nufin in za su auna daga wajen mutane. Yuqalu, a larabci akan cewa iktaltu minka, ai istawfaitu minka, na auna daga wajenka, ma'ana na ne muka cika mu. Wa yuqalu iktaltu ma alayka, na auna abin da ke kanka, ai akhastu ma alayka, na karɓa daga wajenka. Wa qala az-Zajjaj ko Zajjaj, Imam az-Zajjaj ya ce ai idza talu minan nas istawfaw alaihim al-kayla, wal ma'ana alladhina idza istawfaw akhadhu az-ziyada, su ne waɗanda in za su karɓa sai su karɓa kuma su nemi ƙari, amma in za su bayar su kuma ba sa bayarwa su cika, ballantana har su ƙari. Sannan ya ce wa idza kaluhum aw wazanuhum yufsirun, ya ce fihi mas'alatani, a nan akwai mas'ala guda biyu. Kalmar idza kalu aw waza, idza kaluhum aw wazanuhum, an gane ko? Yace ai idza kalu lahum aw wazanu lahum. Asali akwai lamun lamun a nan da aka cire ta, a madadin idza kalu lahum sai aka ce idza kaluhum. Dole ne a wajen tafsiri sai ka kaddara wannan lamun din, in ba haka ba tafsirin zai samu iskali. Idza kaluhum, kaga sai ya zama hum din a nan shine fa'ili ko taukidul fa'ili. In muka ɗauka wawul jama'a shine damirun aljam'i mabni ala sukuni fi mahalli raf'in fa'il, to sai zama hum mu'akkidul fa'il. Amma ba haka ba ne ba. Kalu fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu hum, maf'ulun bihi lahum, daka kalu lahum shine asalin zancen. Idan za su auna musu, an gane ko, aw wazanuhum, ko za su gwada musu, yukhsiruna, sai su tauye musu. Daka akwai lamun wacce aka shafe ta. Sai yake cewa fa huzifatil lam, an shafe lamun din, fa tu'addi al fi'lu, dan haka sai aka yi wa fi'ilin ta'diya, fa nasaba, dan haka sai ya zama mai nasaba. Wa misluhu, misalin irin wannan, nasahatuka wa nasahatu laka, wa amartuka bihi wa amartuka hu, duk ana faɗa a larabci. Kala Abu Ubaid, Abu Ubaid ya ce wa kana Isa ibn Umar yaj'aluha harfain. Isa dan Umar, a kafin nan qala Zajjaj, Imam Zajjaj ya ce dan haka la yajuzu alwaqfu ala kalu aw wazanu hatta tasila bihum. Bai halatta ba in kana karatu kai wakafi akan kalu, wa iza kalu ka ce hum, ko wa iza kalu aw wazanu baka ƙara hum din ba. Yace baya halatta ai wakafi ana, domin an raba tsakanin fi'ili da fa'ili da maf'ulun bihi. Shi ko fi'ili da fa'ili da maf'ulun bihi suna da sila, a haɗe suke, ba a raba su. In ka raba su ma'anar na iya canjawa. Wa qala Abu Ubaid, Abu Ubaida ya ce wa kana Isa Ibn Umar yaj'aluha harfayn. Isa Ibn Umar yana rabawa, yana ɗaukar kalu daban, hum din daban, wazanu din daban, hum din daban. Da haka shi yakan karanta wa idza kalu hum, an gane ko? Wa idza kalu hum ya raba su, aw wazanu hum ya raba su, ko wa idza kalu hum aw wazanu sai ya tsaya nan, sai tashi akan hum yufsirun, sai ya raba tsakanin biyu. Mas'ala ta biyu a ƙarƙashin wannan aya ya ce qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun bi khamsin, abu biyar in suka faru a cikin mutane dole wasu biyar din sai sun biyo baya. Manzo Allah ya ce ma na qasa qaumun ahada, ba mutanen da za su rinka saba alƙawari Illa sallallahu alaihim aduwwahum, sai Allah ya dora makiyansu akan su. In dai kaga makiyanka sun yi nasara akan ka, to mummunar ɗabi'a saba alƙawari ce ta ja maka. Yana daga cikin abin da Allah yake taimakon mutum da shi akan makiyansa ya zama mai cika alƙawari. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. An gane ko? Wa aufu bi ahdi llahi idza ahadtum wa la tanqudu al aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum Allaha alaykum kafila. Wannan na farko kenan. Wala hakamu bi ghairi ma anzalallah, ba yadda za a yi mutane su rinka hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, ma'ana Qur'ani a daina yin hukunce hukuncensa, illa fasha fihimul faqr, sai talauci yayi yawa a cikin su. Ba wata jam'iyyar siyasa ce za ta zo ta warkar da lamarin talauci ba, ƙarya take, kowace ce. Ƙwarya sama ce take gugar ta ƙasa. Wannan walan kinuwar ta 'yan siyasa ta daina ta yi maka da hankali, duk san makal. Kuma laifin ba daga su ba ne, daga mu ne, ko da mu da su baki ɗaya. Matuƙar ba za a yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, ko mala'ika Jibril ne shugaban ƙasa, sai an yi talauci. In kwa kai musun haka, to ka kare ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da manzo Allah sadiqul masduq ne, duk abin da ya faɗa maganar sa ba ta tashi. Haka ya gaya mana sirrin talauci a cikin mu. Matukar za a rinka hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, ko ƙaryar banza kuke wai ku ce za ku samu walwalar arziki, wallahi ba za ku taɓa samu ba, kowaye kuma shugaban ku. Da haka matsalar ba daga shugabannin ba ne kaɗai, daga mu da su ne baki ɗaya. Abu na biyu kenan. Abu na uku, wa ma zaharatil fahishatu fihim, ba yadda alfasha za ta fito baro baro a cikin mutane, zina ce, luwaɗi ne, maɗigo ne, dukkan dangin alfasha su bayyana. In dai hakan ta faru, illa zahara fihim ad-da'un, sai annoba ta bayyana ita ma. Ebola ce, in an gama lasa ce, in an gama corona ce, in an gama mecece, in dai alfasha za ta bayyana, to annoba za ta biyo baya. Abu na uku kenan. Abu na huɗu na ƙarshe, maza Allah ya ce wa ma daffaful kaila illa muni'un nabata, ba yadda za a yi mutane su rinka tauye ma'auni face sai Allah ya hana musu albarkan noma, ko dai a sa musu lalacin da ba za su yi noman ba. Ka yawo a gari kai ta takaici, ga filin noma amma ga ƙarti a zaune a gida, kuma suna kukan yunwa, suna kukan talauci. Rashin sani wai kaza ta kwana akan dami. Sun taho birni neman kuɗi, alhalin ga kuɗin can a ƙauye, ga filin noma can fetal. To amma ba za su iya noman ba, saboda Allah ba zai bar su su yi noman ba dan kar su ci arzikinsa. Saboda me? Saboda sun saba masa. Matukar mutane za su rinka tauye ma'auni, tauye magwaji, to sai Allah ya jarabce su da talauci ta fuskar albarkatun noma, gonaki su ki albarka, ko an yi noman, in an yi a madadin a samu buhu 100, da ƙyar za a tsira da 10 da kwano ɗaya. Lalacewa ta kai lalacewa. Ce ai buhu 10 ya samu da rabin kwano. To me da rabin kwano? Lalacewa ce kawai. Wani malamin mu, Allah ya ji kansa da rahama, Malam Kabiru Azari, ce kai rabu da ni da wata motar ka da biyar. Shi mutum ne mai azancin zance. Yace in dai ka ji mota an ce da biyar, to sakan ce. Ai 500,000 ce da 55 a magana ta kare, sakan ce. Ce ai duk sabuwa ba da biyar. Da haka in yana so yi ce kai da Allah rabu da shi da motarsa da biyar. Allah ya kyauta. Manzo ya ce wa ukhizu bisinin, kuma sai an kama mutane da fari, annoba, fari. Wala muni zakata, ba yadda za a yi mutane su hana zakka, su koma suna abin da suka ga dama da zakka su, illa habasallahu anhum al-matar, face shi ma Allah sai ya hana su ruwan sama. Daman ya ba su ne dan su samu su ma su san wa ƴan uwansu, tunda ba za su san wa ƴan uwansu ba sai ya hana su. Hana wani hana kai, yi wa wani yi wa kai. An gane ko? Wannan yana daga cikin abin da malamai sukan kawo a ƙarƙashin ita wannan aya, dan a nuna maka illa da sharrin da tauye ma'auni da magwaji yake kawowa. Sakamakon tauye ma'auni da magwaji sai da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabi sukutun, ba wai dan ya zo ya wa'azin aƙida ba, ba wai dan ya zo ya wa'azin gyaran sallah ba, kawai dan ya zo ya wa'azin gyaran magwaji da ma'auni. Kuma mutane suka ƙi, kuma Allah ya halakar da su, suna sallah suna kaza. Annabi Shu'aibu kawai an turo shi ne dan gyara ma'auni da magwaji. Wa ila Madyana akahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru wa la tanqusul mikyala wal mizana. A wata ayar ya ce wa auku kayla wal mizana wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la tufsidu fil ardi mufsidin.
Yadda zai nuna maka cewa ba kafirai ba ne ba, suka ce ya Shu'aibu, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid. To shi ma aka ce sana'ar sa'awan ce da magwaji, sai suka ce kai, Shu'aibu so yake mana wayo, mu ya sa mu rinka cikawa, shi ya koma yana tauyewa dan jarin mu ya karye ya zo ya fi mu jari. Shine ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Daka awo abu ne mai matuƙar muhimmanci. Mu'amala ta kuɗi a musulunci tana da matuƙar muhimmanci. Musulunci ya ba wa mu'amalar mutum da mutum ta haƙƙi ta kuɗi muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda kuɗi da su kake cin abinci, shi kuma abincin da shi kake samun energy da za ka yi bauta. Idan abincin ka ya zama mai dauɗa, kar ka yi tsammanin za ka yi aiki mai kyau. A'a, in ka ci abincin mai kyau, abin nufi na halal, sai Allah ya baka imani. Daga jikin abincin zuciyarka za ta tsotsa abin da za ta yi aiki da shi. Daga jikin abincin idonka zai tsotsa abin da zai yi aiki da shi. Daga jikin abincin kwakwalwarka za ta tsotsa abin da za ta yi aiki da shi. Waɗannan kuma da su kake bauta Allah. To ka ɗauka cewa gini ne aka yi shi da ruwan kwata, zai yi kyau? Ba zai yi kyau ba. Mutum ne ya sha guba, kana tsammanin zai zauna lafiya? Ba zai zauna lafiya ba. Shine manzo Allah ya ce kullu lahmin nabata ala suhuti fannaru aula bihi. Duk jikin da ya tsotsi dauɗa, ƙazanta, dukiyar haram, to wuta ce za ta gyara shi, wuta ce ta dace da shi, ba dai aljanna ba. Shi yasa sai ka ga mutum yana da kuɗi, ba yunwa, ba talauci, ba wata matsalar rayuwa, amma kuma ba zai iya aikin alheri ba, saboda asalin kuɗin ƙazaman kuɗi ne. Jikin nasa ya tsotsi ƙazanta, ta ya zai iya ibada? Ta ya zai iya aikin alheri? Ba zai iya ba. Allah ya tsare.
Amin.
Ubangiji ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mabusun. Imam al-Qurtubi ya ce wa dhannu huna bi ma'ana al-yaqin, ay ala yuqinu ulaika, ay walau ayqanu ma naqasu fil kayli wal wazn. Yanzu waɗannan ba su suke cewa sun yi imani da za a tashi alkiyama ba, kuma suke haka? Sai zama ala hamzatul istifhami ce, istifhamin kuma inkari. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce abin da ake nufi, da a ce suna da yaƙini akan abin da suke faɗa na sun imani da ranar lahira, ai ba za su tauye magwaji ko ma'auni ba. Wakila a wani kaulin an ce azzannu bi ma'anar taraddudi, zannu a nan ma'anarta shine kai kawo, shakka. Ma'ana waɗannan da suke aikata wannan aiki, ko sun ce da kai sun yi imani da ranar lahira, ƙarya suke yi, dan da sun yi imanin da ba su aikata haka ba. Wa an Abdul Malik ibn Marwan. Abdul Malik ibn Marwan yana cikin manya-manyan halifofi na Banu Umayya, an gane ko? Wata rana wani talaka ya tashi ya ce da shi, ranka ya daɗe, ka taɓa karanta wailul lil mutaffifina? Ya ce ƙwarai ko na taɓa karanta, na iya ta. Ya ce qad sami'ta ma qala Allah ta'ala fil mutaffifina, kuma ka ji abin da Allah ya faɗa cikin ta? Arada bizalika anna al mutaffifina qad tawajjaha alaihim hadha al wa'id wa tujaha alaihim hadha al wa'id al azim alladhi sami'ta bihi. Abin nufi, duk mai tauyewa ko Allah da shi yake wannan magana. To shine sai shi wannan talakan da ya tambayi shugaban sai ya ce ka karanta wannan sura, ka santa? Yace eh. Sai ce to fa ma zannuka bi nafsika wa anta ta'khudhu amwalan nas bila kailin wala wazani. Masu awo su rage ma'auni, masu gwaji su tauye magwaji, Allah ya ce zai musu haka. To ranka ya daɗe, ku kuma da kuke jan ma'awon igiya fa, ba awon ba gwajin. Ku kuma ba. A wancan lokacin fa ana kyautata kwatanta gaskiyar, ana ɗan kwatanta ta, ba a ƙaurace mata 100% ba. To yau idan wannan talakan ya dawo irin wannan zamanin, me zai kuma ce wa shugabanninmu? Allah ya ba mu ikon gyara da mu da su baki ɗaya. Abdullahi dan Umar wata rana ya karanta wannan aya wailul lil mutaffifina har ya zo yawma yaqumun nasu li rabbil alamin fabaka, sai ya fashe da kuka hatta saka da sai da ya faɗi ƙasa saboda kuka. Wamtana min qira'ati ma ba'dahu, ya kasa ci gaba da karatun. Umma qala, sannan sai ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, wallahi na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa da ya karanta yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsayi gaban zatin Ubangiji, sai ya ce fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanati, wuni ɗaya ne amma yawan sa in an hada da lokacin duniya ya kai shekara 50,000.
Mutane za su tsayu, kar ka ɗauka tsayuwa ce ta minti 10, minti 20. Yau tsayuwar minti 5 ma a sallah sai ta gigita ka, ballantana tsayuwar wuni ɗaya. To tsayuwa ce ta shekaru aru aru. Manzo Allah ya ce fa minhum man yablughu al-araqa araqu aqib ka abaihi. Kuma a wannan tsayuwar ba haka Allah zai ban mutane ba, tsayuwa ce ta investigation. Ka san idan aka kama mai laifi aka kai shi wajen jami'an tsaro, ba suna kai shi wani ɗakin bincike ba? Wannan tsayuwar da Allah zai tara mutane a gabansa a ranar tashin alkiyama, kan ya fara tambayoyi zai hora su ne kowa ya ji ta kansa. Daidai aka baka da kanka sai ka faɗi gaskiya, ba abin da zaka ɓoye. Sai an gama shan wahala sai Allah ya ce to shikenan, ku fara tambayar su, kowa yanzu zai faɗa muku da kansa. To shine manzo Allah ya ce daga cikin mutane akwai wanda guminsa sai ya kama shi iya idan sawunsa. Wa minhum man yablughu rukubatayhi, akwai wanda guminsa zai kama shi zuwa gwiwarsa. Wa minhum man yablughu hiqwayhi, akwai wanda guminsa zai kama shi zuwa marasa kugunsa inda ake sa wando, madaurar ta zuge. Wa minhum man yablughu sadrahu, akwai wanda guminsa sai ya shanye shi har kirjinsa. Wa minhum man yablughu udhnayhi, akwai wanda guminsa sai ya kamo zuwa kunnuwansa. Hatta inna ahadahum, manzo Allah ce kai ɗaya daga cikin mutane ma zai kasance la yagibu fi rashihi kama yagibu difda, wani sai ya ɓace a cikin guminsa irin yadda kwaɗo yake nutso a ruwa. To in aka gama shan wannan wahalar sai Allah ya sa a janye gumin, to sai a fara yi kowa tambaya, faɗi me ka aikata a duniya? Kai ka isa ka ɓoye a lokacin? In ka ɓoye sai a mai da kai gidan jiya. Irin yadda ake wa mai laifi, in aka hora shi aka hora shi aka ce yi bayani, da kansa yake cewa zan yi bayani, zan yi bayani. In yaki bayanin sai a ce za a koma, sai ya gwammace gwanda ya faɗi gaskiya akan a mai da shi cikin wancan azabar. Wannan yake tada hankalin Abdullahi dan Umar, in ya karanta wannan ayar sai ya fashe da kuka, kukan da baya iya tsayawa. Imam al-Qurtubi ya ce warawa nasun an ibn Abbas qala, wasu mutane daga Abdullahi dan Abbas sun rawaito suka ya ce yaqumuna miqdara 300 sana, mutane za su tsayi wannan tsayuwan ne gwargwadon tsawon shekara 300. Qala Ibn Abbas ya ce wa yuhawwanu ala al-mu'minina ko wa yahunu ala al-mu'minina qadru salatihim al-farida. Amma mumini duk da an yi tsawon shekara 300 shi zai ga kamar sallah azhar akai aka ida, Allah zai sauƙaƙa masa. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce wa zalika yawma idhin yawmun asirun alal kafirin ghayru yasir. A wajen kafirai ne ba sauƙi, ciwon ba ma guje ko ba sauƙi. To shi kafiri duk wani abu da zaka gani wanda ake faɗa na tashin alkiyama ba a sauƙaƙa masa a ciki, tun daga zarar rai, wannazi'ati gharqa, shi da ƙarfi ake jan ransa. Amma mumini ko komai sauƙaƙa masa ake, wannan shiɗaci na shiɗa. Da haka shi yasa Allah madaukakin sarki zai tsananta wa kafirai amma zai sauƙaƙa wa mu'mini. Allah ka samu cikin su da rahamarka. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li Bishr al-Ghifari, manzo Allah ya faɗa ga wani sahabi wanda ake kira Bashir al-Ghifari, ya ce kaifa anta sani'un fi yawma yaqumu an-nasu fihi miqdara 300 sanatin li rabbil alamin. Manzo Allah ya bugi cikin sa ya ce kai Bashirul Ghifari, me za ka yi a ranar da Allah zai tsayar da mutane a gaban zatinsa gwargwadon tsayuwar shekara 300? La ya'tihim fihi khairun, ba wani abin alheri da zai zo musu. Iska mai sanyi ba za ta zo ba, ruwan sama ba zai zo ba, duk wani abu da ake samu na sauyin yanayi dan a ji daɗi a duniya ba za a yi shi ba. Tsananin zafi ne, yawman abusan kam darira. Wala yu'maru fihi bi amrin, kuma ana cikin wannan yanayi ba za a ce kowa ufan ba, ba za a ce maka ci ta tafi a sauke ba. Allah kawai zai yi baris da mutane ya ƙyale su. Kala Bashiru, sai Bashir ya ce Allahul musta'an, Allah ka iya mana. To shi kenan magana ta kare. Imam Qurtubi ya ce qultu, nace kad zakarnahu marfu'an, wannan hadisin mun ambace shi marfu'i zuwa ga Annabi, min hadisi Abi Sa'id al-Khudri, daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah ya ce innahu la yukhaffafu 'anil mu'mini, mu'mini za a sauƙaƙa masa hatta yakuna akhafu alaihi min salati al-maktubati yusalliha, har sai ya ji tsayuwar ma bata ma kai cikar ta sallan farilla da aka yi ba da shi. Shi a wajen mumini tsayuwar nan ta shekara 300 bata wuce sallar asuba ba. Sallar asuba ko kaga duk dagewar mutane wanda suka fi kowa kyautata ta da tsawaita ta su ne wanda suke minti 15. To haka mumini zai ganta, ma'ana kamar a cire silin gashi daga man shanu.
Da haka Imam Al-Qurtubi ya ce wannan hadisi mun yi bayanin sa tun a baya a wajen suratu Sa'ala Sa'ili bi azabi waqi. Mas'ala ta gaba shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce ranar da mutane za su tsaya a gaban zatinsa. To shi tsayawa a gaban Allah, malamai suka ce ɗayan biyu ne. Akwai tsayawa ta ibada, girmamawa ce ga Allah, kamar tsayuwar sallah, an gane ko? Kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa qumil laila illa qalila tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Daka akwai tsayuwa ta girmama Allah, ita ce tsayuwa ta bauta masa kamar yadda ya shar'anta, irin tsayuwar sallah, an gane ko? Amma akwai tsayuwa ta wulakantawa. Shi yasa zaka ga jami'an tsaro sun ɗauki wannan salon. Zai wahala ka je gaban jami'in tsaro a matsayin mai laifi, abin zargi, abin tuhuma, ko a gaban alkali a baka ka zauna, sai a ce me? Tashi ka tsaya. Ita wannan tsayawar ta wulakantawa ce, ba ta girmamawa ba ce. Da haka wannan tsayuwar da za a yi a gaban Allah, Imam Al-Qurtubi ya ce al-qiyamu lillahi rabbil alamin subhanahu haqirun bil idafati ila azamati wa haqqihi. Wulakantarwa ce a wannan lokaci, musamman ga waɗanda suka saba wa Allah subhanahu wata'ala, don tuhumar su da kuma kaskantar da su. Shi yasa ya ce wa minhum, daga cikin malamai, fa amma qiyamun nasi ba'dhum li ba'd, amma mutane tsayuwar shashin su gaban shashi, wani ya tsaya wa wani, ya ce faqtalafa fihi nasu, malamai sun samu saɓani game da wannan. Fa minhum man ajazahu, daga cikin malamai akwai wanda suke ganin in an ga wani babba sai a iya tashi dan a girmama shi. Wa minhum man mana'ahu, daga cikin mutane malamai akwai wanda suka ce haramun ne dan ka ga wani ka tashi. Wannan saɓani ne, sai mu koma sunnar manzo Allah sai ce mana hukunci. Shine Imam Qurtubi ya ce wa qad ruwiya, an farawaito annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam qama ila Ja'far ibn Abi Talib wa atanaqahu. Annabi ya tashi ya taro Ja'far dan Abu Talib lokacin da ya dawo daga yaki, ya rungume shi. Wannan ya nuna idan mutum ya tafiya ya dawo, ana iya tashi a je a yi ne a taro shi, a rungumo shi, a yi murna da dawowarsa. Wa qama Dalhatu li Ka'ab ibn Malik, Dalha dan Ubaidullah shi ma ya tashi ya taro Ka'ab dan Malik dan ya taya shi murna a lokacin da ayoyin tubansa suka sauka. Shine ma Abdurrahman dan Ka'ab dan Malik ya ce yake cewa wa kana Ka'ab la yansaha li Talha. Ka'ab baya taba manta da wannan alherin da Talhatu ya masa. Ya taro shi lokacin da aka saukar da tubansa, ya shigo masallaci, annabi ya tura aje a kira shi. Bayan annabi ya daina kula shi, to yana shigowa Talha dan Ubaidullahi saboda farin ciki da taya shi murna bai jira ya karaso ba, duk sauran sahabbai suna zaune, shi sai ya tashi ya je ya rungumo shi. Wannan alherin da ya masa baya manta da shi, ɗansa yake ba da labari. To wannan tashin da Talha ya taro Ka'abu, kaga shi ma tashi ne, kuma da a ce kuskure ne da manzo Allah ya yi ya hana. Sai mu ce kenan idan wani abu na farin ciki ya samu mutum ya tunkaro, ana iya tashi a je a taya shi murna, a taro shi, a rungumo shi, wannan tashin shi ma bai da matsala. To sannan wa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam lil ansari, kuma manzo Allah ya ce da mutanen Madina hina tala alaihim Sa'd ibn Mu'adh, lokacin da shugaban su Sa'd dan Mu'adh ya taho aka tallafo shi akan jaki, sai annabi ya ce da su qumu ila sayyidikum, ku tashi ku taro shugaban ku. Malamai suka ce bai da lafiya ne, da kyar yake tafiya akan jakin, in ba a yi sauri an agaza masa ba zai iya faɗuwa, dan an yi yaƙin mutane dai an ji masa rauni. Shine manzo Allah ya ce qumu ila sayyidikum, a wata ruwaya ma fa anziluhu, ku je ku taro shi ku sauko da shi. To da haka nan ma yana nuna idan mutum bai da lafiya ko yana neman wani taimako, ya ɗauko kaya tigijan tigijan ya taho, kana iya tashi ka je ka yi me, ka taro shi. To amma in babu duk waɗannan dalilan fa, kawai wani mai isa ne in ya zo ba a tashi ba ransa yake ɓaci, har ya ji ka raina shi, kila har ya sa a baka kashi. Ko? Shine ya ce wa qala aidan, manzon Allah sai ya faɗa dangane da masu irin wannan, ya ce man sarrahu an yatamassala lahu an-nasu qiyaman falyatabawwa maq'adahu min an-nar. Duk wanda in ya ga mutane sai sun tashi sun gaishe shi, in ba su tashi sun gaishe shi ba sai ya fushi. To wannan alama ce ta cewa akwai girman kai a zuciyarsa. Manzon Allah ya ce to ya nemi wajen zaman sa a wuta.
Allah ya tsare mu. Da haka in mutane suka tashi suka gaishe ka, ba kai ka sa su ba, baka da laifi. Amma har in ba su yi hakan ba, kana jin wani ya raina ka saboda jin girman kai, to ka sani wannan laifi ne. Kai kuma in ka gane wane yana da irin wannan ɗabi'a, in ba a tashi an gaishe shi ba haushi yake ji, to kar ka tashi. Domin ka tashi din ka taimaka masa wajen barna, ka zama muta'awin alal ismi wal udwan. Alhalin Allah ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Shine Imam al-Qurtubi a ƙarshe ya dauraya ya ce wa zalika yarji'u ila halir rajuli, kenan wannan yana komawa ne zuwa ga halin shi wanda ake tashi in an gan shi din, wa niyyatihi, da niyyarsa. Fa in intazara zalika wa ataqadahu li nafsihi, in mutum jira yake ai masa haka kuma yana jin dole ne ma ai masa, fa huwa mamnu'un, to haramun ne ai masa, ba za a yi masa ba. Wa in kana ala tariqil bashashati wal wuslati, idan ku abu ne wanda yake kawai na abokantaka, wani abokinka ya zo kawai ka tashi ku buga hannu a cafe ai raha, ya ce wannan ba laifi, ja'izun, ya halatta. Wa khasatun inda al asbabi, kai musamman ma in akwai wani dalili kamar yadda ya gabata, ya ce kal qudum min safari, kamar dawowa daga tafiya, wa nahwi, da makamancin haka. Wa qad madha fi akhir surati Yusuf. Bayani game da wannan, Imam al-Qurtubi ya ce mun yi shi a ƙarshen tafsirin surati Yusuf, domin a can akwai magana ya tashi, wa rafa abawahi alal arshi wa kharru lahu sujada wa kana ya abati hadha ta'wilu ru'ya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan. To a ƙarƙashin wannan Imam al-Qurtubi ya kawo nau'uka na gaishe-gaishen mutane da al'adunsu da addinansu, da wanda musulunci ya tabbatar da wanda musulunci ya kore. A shari'ar Annabi Yusuf ana gaisar da babba yaro ta hanyar yi masa sujada. Idan ka shigo gidanku da safe, babanka da babanka sai zo su kafa goshi su yi maka sujada. Su haka addinin su ya koyar. Iyaye ne ke durƙusawa, durƙusan ma sujada sosai suke yi. Haka Annabi Yaqub da mahaifiyar Yusuf suka yi masa lokacin da suka haɗa a Misra. Kai dai kawai yaro idan kaga iyayenka, in a zaune kake, ka tashi ka ba su wajen zama. To in suka zauna, kai kuma sai ka naɗe kafa, su kuma sai su sauko sai su maka gaisuwa irin la'alla wacce ake yi a fadojinmu a yau, na kafa goshi a ƙasa a gaban sarki. Wannan gaisuwar Imam Al-Qurtubi yayi magana ta a wajen tafsirin surati Yusuf, ya ce wannan addinin su ce, ya halatta su su yi, amma mu a namu addinin haramun ne, ba a yi. Haka nan tashi a girmama mutum, ya ce manzo Allah kuma ya hana wannan, ya kawo waɗannan dalilan. Da haka shi yasa ya ce ya gama bayanin su a can. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ce yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Muna da lokaci, lokaci ya cika, sai mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.